Kamar yadda kuke kallo a daidai wannan lokaci, matashi Suleiman Panshekara kenan inda yake bayyana hotunansa inda yake cin amarci da amaryarsa wanda ta kasance 'yar Amerika. A daidai wannan lokaci an nuno su a lambu inda suke jin daɗi, ga dukkan alamu kuma amaryar tasa tana cikin farin ciki tare da angon nata. Suleiman ya bayyana wa manema labarai cewa yana jin farin ciki tare da amaryar tasa tun da suka bar Najeriya har zuwa ƙasar Amurka. Ya bayyana cewa jin daɗin da yake yi ya sha bamban ga dukkan yadda amare suke ji a lokacin da suke cin amarcinsu. Ya ce duk da cewa amaryar tasa ta girme shi, amma kuma suna cikin farin ciki tare da kwanciyar hankali, kamar yadda yake ci gaba da bayyana wa manema labarai, musamman yadda ya ci gaba da cewa abin da duk yake so tana yi masa kuma tana nuna masa ƙauna fiye da yadda duk ya yi tsammani. Ya nuna cewa a farkon al'amari ya ɗauka cewa bayan zuwansa Amerika zai zama irin mijinta ce ɗin nan, sai ya gane cewa ashe duk wani abu na al'ada da amarya ke yi wa miji, wannan amarya tasa baturiya ta shirya domin yi masa. Sun fita wuraren shaƙatawa inda suka gwangwaje da lemon Pop Cola, wanda abin mamaki cewa har ƙasar Amurka wannan lemo ya isa. Amaryar ita ma a nata bayanin ta nuna cewa Suleiman yana ɗaya daga cikin mazajen da ta yi alfahari, kuma kamar da ta yi tsammanin samun shi mutum na gari, to ya kasance a haka. Kuma suna zaune lafiya ita da iyalanta da kuma 'ya'yanta. Ta bayyana cewa tana fata kowace mace ta samu wannan miji kamar yadda mijin nata.